A taƙaice kuma, wannan ita ce lacca da wannan ƙungiya a cikin lakcocin da za ta gabatar, ba ita ce ta farko ba, ita ce ta biyu, bare ta ce ta uku. Duk wanda suke bibiyar harkokin wannan ƙungiya ta Kado Estate Muslim Forum ta san kaɗan ne daga cikin ayyukanta. Akwai zuwa prison, akwai zuwa makabartu, gyaran makabartu, akwai zuwa duban marasa lafiya da taimakon waɗanda ba su iya biyan kuɗin asibiti. Banda wannan, akwai makaranta da ake koyar da iyayenmu da abokanmu, wanda duk ƙarƙashin Kado Estate Muslim Forum ta buɗe ta. Sannan a yanzu haka muna wani program da ake gabatarwa na women empowerment, wanda mun fara tun last week, za mu gama shi sati mai zuwa. Wannan kaɗan daga cikin aikin wannan ƙungiya kenan a taƙaice. Insha Allah zan miƙa abin magana ga ciyaman na taro don ya gabatar da malam.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka a wannan masallaci namu mai albarka na Kado Estate don gabatar da lacca da aka saba duk ƙarshen wata, wanda kamar yadda mai gabatarwa ya faɗi, lacca ce da aka jima ana yi duk ƙarshen wata, kuma mutane na amfana da wannan alkhairi da ake kawowa wannan masallaci duk ƙarshen wata. Muna fata da wanda suke haɗa wannan taro da wanda suke amsa gayyata suke saurara, muna fata duka Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma yadda muka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya sa mu amfana da abin da za mu ji, ya kuma sa shi ne sanadiyan tsira gare mu ranar tashin alkiyama. Kamar yadda aka faɗa, Malam a Sheikh Tanimu Yusuf Alhassan sanannen malami ne a wannan gari namu na Abuja, tunda yana cikin jagorori na babban masallaci na Zone 3 wanda aka fi sani da Fuad Lababidi. Shine na'ibin chief imam na wannan masallaci din, kuma jigo ne daga cikin majalisan limamai na Abuja wanda suke ba da gudunmawa wajen tarbiyyan su kansu limaman, wanda ni ɗaya daga cikinsu ne. Saboda haka malaminmu ne, kuma ana fa'idantuwa da iliminsa a gurare daban-daban. Saboda haka yana da kyau mu saurara da kunnen basira, mu saurari malam. Sannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya masa jagoranci, ya ba shi ikon faɗin daidai, ya kuma amfanar da mu da abin da za mu ji, ya tara mu cikin ladan. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah zan ba shi abin magana ya ci gaba da gabatarwa. Da fata Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci. Akramakallah, tafaddal mashkura.
Jazakumullah khair. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, al'ummar wannan masallaci da wannan unguwa da kuma waɗanda suka amsa gayyata daga wasu wurare daban-daban, ina mana gaisuwa da sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin ƙai, yadda ya ba mu ikon taruwa a wannan ɗaki nasa, wuri mafi soyuwa a bayan ƙasa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki ya fi so. Allah ya sanya wannan zama namu a cikin mizanin kyawawan ayyuka, ya zama sanadiyan ɗaukakar mu a duniya da lahira, da ƙarin fahimtar wannan addini namu, da koyon darussa da abin da mukan karanta ko kuma abin da za mu ji. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya zama mana guzuri ne na shiga aljanna. Bayan haka, yan uwa, kamar yadda shugaban zama ya gabatar, imam kuma barista, imam with difference, ga limanci kuma ga lauyanci, kun ga abin ya yi daidai sosai. Kaga ba ta inda za a bi a ɓoye masa. Allah ƙara mana adadinsu masu albarka. Shugaban zama, shugaban wannan ƙungiya ta wannan unguwa, Allah ya saka da alkhairi akan wannan jagoranci da kuma riƙe wannan gagarumar sunna wanda ta daɗe ana yi. A koyaushe na zo amsa gayyata a wannan masallaci domin gabatar da irin wannan lacca, wanda wannan ina sa ran shine karo na biyar a gayyata ta a wannan masallaci domin gabatar da lacca akan wani maudu'i ko wani. Ta farkon ta kai kusan shekara 15, shekara 15 daidai, wanda ke nuna abin da shi barista ya faɗa cewa aiki ne da wannan ƙungiya, wannan jama'a suka riƙe tun tsawon lokaci. Kuma kullum nikan tunatar da al'umman wurin, kuma nikan masu bishara da hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa aikin da Allah maɗaukin sarki ya fi so shine wanda mutum ya dawwama yana yin sa ko da ɗan kaɗan ne. Kada ya zama yau ka fara, gobe ka yi, shi kenan ka watsar. Ana son ka dawwama akan aikin da kake yi na alkhairi, inda hali ma ka ƙara inganta shi da kuma yawaita shi. Wannan babbar bishara ce wadda al'umma wannan masallaci, musamman jagororin, nake fatan Allah ya sanya ta tabbata a gare su da kuma mu gabaki ɗaya. An gabatar da abin da za mu tattauna a kansa a wannan yammaci, wanda 16 ne ga watan Muharram na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1443, kamar yadda mai alfarma sarkin musulmi ya tabbatar dangane da ganin wata, wanda yake shine 25 ga watan 8 na shekara ta 2021 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ma'ana sabuwar shekara da yi wa kai hisabi. Idan aka dubi wannan abin tattaunawa, za ku yarda da ni cewa abu ne wanda yake an loda abubuwa da yawa, wanda yake yana da wahala a ce mutum ya iya tattauna waɗannan manya-manyan abubuwa a tsakanin wannan lokaci. Saboda haka ina fatan ku yi ma afuwa in raba abin tattaunawan biyu. Na farko kan maganar hijira, sa'an nan yi kai hisabi shi ma abu ne mai zaman kansa. Kada mu cakuɗa abubuwan ya zama cewa ba mu samu fa'idan da ya kamata a samu ba. Saboda haka ɓangare ɗaya nake fatan in tattauna a daidai wannan lokacin. Wani lokaci gaba kuma, in Allah maɗaukin sarki ya ba da dama, za mu iya sake dawowa domin ɗorawa a kan ɓangare na biyu na abin nan na ita lecture. Daga cikin lakcocin da na gabatar a wannan masallaci akwai wanda ke da taken kiyaye sallah da tasirinsa kan matsalolin rayuwa, wanda ya gabata a 15 ga watan Julai na shekara ta 2010. Wannan alal hakika wannan maudu'i da na gabatar yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka amfane ni ko kuma suke amfani na har yanzu, kuma ina fata su amfani wani na daga cikin al'ummar musulmi wanda Allah kaɗai san iyakansu. Abin da ya sanya na ce haka, a sanadiyar wannan lacca na bibi wannan lacca, na zurfafa bincike a kanta, yanzu haka ta zama littafi tun lokacin, duk da yake har yanzu dai ba a samu buga shi ba. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba da ikon a buga shi, saboda ni kaina ya yi tasiri mai yawa a kaina dangane da abubuwan da na binciko na abubuwan al'ajabi wanda sallah take yi ga jikin ɗan adam musulmi, da kuma tsare shi da take yi, da ɗaukaka darajar shi da take yi, da lafiyan jikinsa ma kansa.
Da irin tasirin sallah a kowane ɓangare na rayuwar musulmi, wanda yake insha Allah bincike ne wanda yake mai amfani ga al'ummar musulmi. Allah maɗaukin sarki ya ba mu lokaci ikon ganin cewa ya fito insha Allah. Banda wannan, na taɓa gabatar da lacca wadda yake ina jin ita ce ta farkon wadda nake ambata shekara 15, a ranar 10 ga watan Fabrairu shekara ta 2006, wanda a shekaran 1426, a shekara 15 kenan a baya. Kaga wannan aiki na alkhairi, wannan al'umma sun riƙe shi, gaskiya abin yabawa ne. Allah maɗaukin sarki ya yaba muku. A banda haka, dangane da wannan maudu'i ɗin da aka bani, insha Allah za mu kalle shi ta ɓangarori daban-daban, domin abu ne mai faɗin gaske. Mu ɗan tattauna gwargwadon abin da Allah maɗaukin sarki ya nufi a faɗa. Za mu tattauna insha Allah menene ma'anar hijira, sa'an nan na biyu nau'o'in hijira, na uku hukuncin yin hijira. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, shin hijira ta tsaya ko kuma har yanzu akwai hukuncin cewa musulmi ya yi hijira? Sa'an nan hijira hanya ce ta annabawa, ba annabi rahama sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ba. Banda haka, za mu ɗan taɓa insha Allah tarihin hijira a taƙaice, domin shi kansa wannan tarihin wato abu ne wanda yake za a tattauna shi zama ɗaya, biyu, uku, illa masha Allah, saboda wato wani gagarumin buɗi ne da wani aiki gagarumi wanda Allah maɗaukin sarki ya nufi shugaban halitta da shi da muƙarrabansa suka yi, wanda shi ne abun alfaharinmu a yau a matsayinmu na musulmi, saboda shi ne ko kuma wannan hijiran ita ce ta sa musulunci ya zauna da gindinsa. Allah maɗaukin sarki ya raba tsakanin shirka da abin nan imani. Banda haka, za mu tattauna dangane da umarni da hijira. Sannan ita wannan kalanda wadda muke ƙirga 16 ga watan 1 na shekara 1443, yaushe ne aka fara kirganta insha Allah. Sannan za mu ji hukuncin taya juna murna, kamar yadda za a ji cewa ana Happy New Year, ana tura text messages, ana wane da sauransu. Idan shekaran miladiya ta zo, kaga irin abubuwan da ake yi a kusan kowace ƙasa, musamman ita ma ƙasarmu, yadda mutane suke yi, wanda kaman bashi ne wanda duk haɗu da shi zai ya ce maka yana maka murnar sabuwar shekara. Sannan za mu ji insha Allahu kaɗan daga cikin darussa na hijira da tasirinsu ga rayuwar musulmi ta yau, wanda yake karatu ne shi ma babba, wanda ya kamata kowane musulmi ya yi nazari ya ga me zai fa'idantu da shi ga irin wannan gagarumin sadaukar da kai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi da shi da sahabbansa, Allah maɗaukin sarki ya yarda da su. A gurguje, ma'anan hijira a kalma ta Larabci shine, malamai suka ce kishiyan sadar da abu, ma'ana yankewa, huwal mufaraka, mufaraqatul insan ghayrahu, imma bil badan aw bil lisan aw bil qalbi. Mutum ya rabu da waninsa ko ta hanyar ya zama cewa ba sa haɗuwa su ga juna, ko kuma ba sa magana, ko kuma a ma zuciya ba sa tunanin juna, ko kuma mutum ya bar shi, ya bar wani abu, sawa'un furuci ne ko aiki ne, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce: "Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajaran jamila." Ma'ana ka ƙaurace musu ƙauracewa wato mai kyau. Sannan wahjurni maliyan, kamar yadda mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya gaya masa, ma'ana ya nisance shi, ya gusa, ya kar ma ya mashi magana. Kaga shi ma wannan wani abu ne na hijira. Kamar yadda kuma wani daga cikin manzanni ko kuma manzo sallallahu alaihi wasallama ya kai ƙara ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya ce: "Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ya Rabb, ya Ubangiji, mutane na fa sun riƙi wannan Alƙur'ani a matsayin mai mahjuran, abun ƙauracewa, ma'ana ba su yi imani da shi ba, balle su karɓe shi, su karanta shi, su fahimce shi, sa'an nan kuma su yi aiki da shi." Idan aka ce hijira a shari'ance, to ana nufin barin wani wuri zuwa wani Mutum ya ma'ana ya bar, ya tashi daga gari na kafirci zuwa gari na imani, wanda yake a garin nan wanda yake baya da iko ko kuma baya da daman yin ko kuma ɗabbaka ayyukansa na ibada da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa umarni da shi. Wannan shine ake magana, shine kuma ake nufi da hijira, ita wannan wadda muke tattaunawa wato a yanzu. Duk inda mutum ya samu kunci na gaza bauta ma Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda yake shine babban dalilin kasancewar mu a duniyar nan, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sai ya zama cewa mutum ya waye gari yana wani wuri wanda yake yana da takura, baya iya yin ibada, to akwai wajibcin ya hijira ya koma inda yake zai bauta ma Allah maɗaukin sarki domin tabbatar da wannan manufa mai girma wadda Allah maɗaukin sarki ya halicce mu domin ta. Banda wannan sai nau'o'in hijira. Kamar yadda muka faɗa a yare, in aka ce barin abu ko nisantar shi ko kuma ƙin yi abun nan magana da abu, an yi hijira ga wannan abun, to akwai nau'ukan hijira wanda za mu ambata kamar uku misali. Na farko akwai hijira ta yau da kullum, wanda yake kullum ga baki ɗaya mu masu hijira ne, muhajirun ne ga baki ɗaya mu kullum, kuma idan baka wannan hijiran to kana cikin bala'i. Wannan hijira ita ce hijira wato ƙaurace ma aikata laifuka da zunubai da saba ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan babban nau'i ne daga cikin nau'ukan hijira, kamar yadda ya tabbata a hadithin Muslim, wanda Bukhari da Muslim, wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadi wal muhajiru man hajara ma naha Allahu an. Musulmi na ƙwarai shine wanda sauran musulmi suka kuɓuta daga sharrin harshensa da kuma sharrin hannunsa. Ma'ana ba zai buɗe baki ya faɗi wata magana wadda za ta ci mutuncin wani, wadda za ta kunyatar da wani, wadda za ta nuna ƙasƙancin wani ko ya ƙasƙantar da wani ta hanyar lafazin bakinsa. Ya zama ya cika sifa ta kasancewarsa kyakkyawan musulmi. Na biyu, musulmi suka kuɓuta daga sharrin hannunsa. Duk abin da hannu zai iya yi ya cutar da wani, wannan mutumin baya yi. Misali, ko ya ɗauki abin bugu ya doki wani ta hanyar zalunci, ko ya ɗauki alƙalami ya rubuta wani abu na sharri dangane da wani, ko ya wani ƙage, ko wane ne, a'a, ya kame harshensa, ya kame hannunsa dangane da cutar musulmi. Bakin Allah sallallahu alaihi wasallam wal muhajiru, sa'an nan wanda ake cewa muhajiri, wanda yake mai hijira, shine man hajara ma naha Allahu an, wanda ya nisanci abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yayi hani a kansa. Wannan hadisi sahihi ne, Imam Bukhari ya rawaito shi lamba ta 10, Imam Muslim ya rawaito shi lamba ta 41. Ashe kenan a kullum dole ne musulmi ya kasance yana cikin wato wannan ɗabi'a ta kasancewarsa mai hijira. In ba haka ba kuwa to akwai matsala. Ma'ana duk wani aiki na zunubi to yana nan suna abokantaka da shi, yana nan suna cuɗanya da shi, bai nisance shi ba, to bai zama mai hijira na ƙwarai ba. Hijira ta biyu wato shine hijira ta yanke mu'amala saboda wani dalili ko kuma wani abu da ya auku tsakaninka da wane, ya zama cewa ka yanke mu'amala da shi, ba gaisawa ba wane ne, shi ma ana ce masa hijira, kamar yadda ya zo a hadithin Muslim da wasu daga cikin marwaita hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa tuftahu abwabul jannati kulla yawmin ithnain wa khamis, fa yughfaru fi dhalika al-yawmayn likulli abdin la yushriku billahi shay'an illa man bainahu wa baina akhihi shahana. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana buɗe ƙofofin aljanna a sati kullun sau biyu, ana buɗewa a ranar Litinin, ana buɗewa a ranar Alhamis. Sa'an nan duk lokacin da aka buɗe a cikin waɗannan ranuka guda biyu, Allah na gafarta ma kowane musulmi sai wanda yake tsakanin shi da ɗan uwansa akwai ƙiyayya, akwai gaba, ma'ana akwai yanke alaƙa da rashin mu'amala da juna. Kaga wannan ma hijira ce ta yankewa, amma wadda aka haramta, ba a so musulmi ya ƙaurace ma ɗan uwansa musulmi. Abu Dawud a ruwayansa ya ƙara cewa, ya ce idza kanat hijratu lillahi falaysa min hadha bi shay. Amma idan ya zama yankewa da ƙauracewa domin Allah ne, to wannan ba a zargin wanda ya ta ko kuma a ce ya yi laifi. Mutum ne mugun mutum, ƙila ka yi iyaka ƙoƙarin da kake yi Na yi masa wa'azi da masa gargaɗi da kuma jawo hankalinsa, abun ya gagara, har ya zama cewa kai ma kana ganin cewa za ka faɗa daga cikin irin aikinsa, to kaga me za ka yi? Sai ka nisance shi. Kamar yadda muka koya tun a littafanmu na Malikiya, tun abin nan ƙasa ƙasan nan, mai Ahadari yake cewa me? Sai dai idan mutum ya zama fasiki, fa yajibu hijranuhu, ya wajaba a ƙaurace masa, saboda kar ya zama an samu zama da maɗaukin kanwa mai kawo farin kai. Sannan nau'in hijira na biyu shine hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce yake ita ce abin tattaunawa mu a yanzu. A kan ta ne Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin Suratul Tauba, a cikin ɗaya daga cikin ayoyinta: "Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alaihi, zuwa ƙarshen wannan ayoyi. Idan ba ku taimake shi ba, ma'ana ba ku taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to ku sani cewa ma baya da buƙatar taimakon ku. Faqad nasarahu Allah, Allah maɗaukin sarki ya agaje shi, ya taimake shi. Iz akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da kafirai suka fitar da shi da ƙarfi, thaniya sunaini, lokacin da suna ɗayan biyu, wato su shi da abokinsa Abubakar radiyallahu anhu suna cikin wato ghar, wannan kogo da suka ɓoye, wanda kafirai suka bi su suka nemi halaka su, Allah tabaraka wa ta'ala ya abun nan ya tsayar da su. To wannan ya nuna mana akwai nau'uka na hijira, amma nau'in da muke tattaunawa shine nau'in hijirar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi daga Makka zuwa Madina. Allah ya ƙara masa daɗin tsira, ya yarda da sahabbansa. Sai hukuncin hijira. Wato ita hijira abu ne da aka yi umarni da ita a kowane lokaci. Kowane lokaci Allah tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da yin hijira. Har Allah maɗaukin sarki ya zargi wasu daga cikin bayan Allah wanda yake sun yi imani amma suka ƙi yin hijira, saboda hijiran nan ita ce ke tabbatar da imaninsu, ya zama cewa an rabe tsakanin tsaki da tsakuwa. Makka ta zama gida ne na kafirci a lokacin nan, sai wanda ya tace ya koma Madina, nan wurin ne gida na musulunci, saboda tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Madina ya riga ya aika da jakadu sun yi wa'azi. Madina kusan babu gidan da musulunci bai shiga ba. Shi ya sanya lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira, mutanen Madina sun tarbe shi, sun yi murna tun kafin ya isa, suna da labari. Saboda haka nan kullun rana safiya suna fitowa, sai dai idan rana ta kore su su koma, gobe kuma su dawo. Haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga yi. To akan wannan hijiran, duk wanda bai yi ta ba alhali ta zama wajibi a kansa, to abun zargi ne shi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana a cikin ayoyin Suratul Nisa daga aya ta 97 zuwa ta 99. Allah madaukin sarki yake cewa: "Innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira illa almustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila fa ulaika asa Allahu an ya'fu anhum wa kana Allahu ghafurar rahima." A cikin afuwan gafura. A cikin wannan ayoyi Allah tabaraka wa ta'ala yake ambata yanayin da mutanen da suka yi ƙin yin hijira za su kasance a lokacin da mala'iku suka zo karɓar rayukansu. Mala'ikun nan za su rinka dukansu, suna ce masu: "Fima kuntum, ina kuka kasance, me ya sanya ba ku hijira ba?" Sai: "Kunna mustarafina fil ard, mun kasance masu rauni a bayan ƙasa." Allah ya ce: "To alam kuka ƙi bauta ma Allah saboda kuna da rauni? Alam takun ardullahi wasi'a, shin ƙasan Allah ba yalwa ba take, tana da yalwa ba? In nan yayi zafi a koma nan gurin zai sanyi, in nan yayi zafi a koma nan, eh saboda ƙasan Allah tana da yalwa, me ya sanya ba ku bar inda ya zama ba ku iya bauta ma Allah ba, ku koma inda yake za ku iya bauta ma Allah?" Allah ce: "Fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira." Waɗannan makomarsu ita ce jahannama, saboda haka kuma makomarsu ta munana. Ashe ƙin yin hijira a lokacin a bambance tsakanin tsaki da tsakuwa aiki ne wanda yake mummuna, wanda yake zai iya jan mutum zuwa ko kuma ya ja mutum zuwa ga azabar Allah tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan sai Allah maɗaukin sarki ya bada uzuri: "Illal mustar'afina minar rijali wan nisa", sai dai waɗannan masu rauni na daga mata da yara, wanda yake la yastati'una hilatan, wanda ba su da wata dabara, ba su da wata hikima, ba su da wani ƙarfi, ba su san hanya ba kuma. To wannan fa ulaika asallahu an ya'fu anhum, waɗannan kam Allah maɗaukin sarki zai yafe masu, saboda Allah mai afuwa ne mai gafara. Dangane da wannan ayan, A tafsirin Ibn Kathir, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa rahama, ya fitar da ma'ana mai Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi, ya ce al-ayatul karimatu ammatan fi kulli man qama baina zaharanil mushrikin wa huwa qadirun alal hijrati. Wato wannan aya gamammiya ce ga duk wanda ya zama cewa ya tsaya tsakani kuma ya zauna cikin mushrikai, alhali yana da ikon yayi hijira, walaysa mutamakkinan min iqamati din, fa huwa zalimun li nafsihi murtakibun haraman bil ijma'. Yaƙi yin hijira alhali yana da ikon ya hijira, to ya aikata wani babban aiki na haram tare da ijma'in malamai gabaki ɗaya. Wa bi nassi hadhihi al-aya, da kuma nassin wannan aya, haythu yaqulu ta'ala, ta faɗan Allah madaukin sarki da ya ce innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusahum, zalimi anfusihim, ai bi tarkil hijra. Me yasa ya aka ce sun zalunci kansu? Saboda sun ƙi yin hijira. Qalu fima kuntum, ya ce ai lima makathtum hahuna wa taraktumul hijra, me ya sanya kuka zauna kuka ƙin hijira? Kun ga wannan zargi ne da kuma abin nan ana tambayan su tambayan da ba su iya bayar da amsa ba. Saboda haka a tafsiri ko kuma a mana wannan aya, Imam bin Kathir ya nuna cewa hukuncin hijira a musulunci shine cewa abu ne wanda yake ijma'in malamai cewa dole ne duk inda mutum ya zama cewa ya samu kansa bai iya bauta ma Allah, to yayi gaba inda zai samu yalwa, saboda a ƙasar Allah maɗaukin sarki mai yalwa ce. A Sheikh al-Imam Ibn Baz ya yi magana mai tsawo dangane da wannan, dangane da hijira. Yake cewa ita hijira irin wannan wadda muke bayani, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, yace baqiyatun, wanzazziya ce har abada, tana nan har duniya ta tashi, tana nan. A domin me? Ya zo a cikin hadisi sahihi inda manzo sallallahu alaihi wasallama daga Muawiya ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yana cewa la tanqati'ul hijratu hatta tanqati'u tauba, wala tanqati'u tawbatu hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Yace hijira ba ta yankewa har sai lokacin da aka rufe ƙofar tuba. Sannan ba za a rufe ƙofar tuba ba har sai ranar da rana ta hudo daga yamma ta faɗi zuwa gabas. Ma'ana kenan har sai lokacin da za a tashi kiyama. Ashe kenan har yau har gobe in mutum ya samu kansa inda babu bai da ikon bauta ma Allah, to hijira ta lizimce shi. To sai akwai hadisin da a zahirin ma'anansa yana nuna cewa hijira ta ƙare tun daga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina. Shi ma hadisi ne na Bukhari lamba ta 3899 da Muslim lamba ta 1353, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyya wa idha stunfirtum fanfiru. Yace babu sauran hijira bayan fatuhu Makka. Tun daga lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ci Makka da yaƙi ta koma gari na musulunci, to shikenan hijira ta ƙare. Sai dai abin da ya rage jihadi da kuma niyya. Duk lokacin da ya kama ya zama cewa an fita jihadi domin yada musulunci, domin ba shi gata, domin kare shi daga ƙalubale, to ya zama wajibi a fita. Sannan niyya kuma ta alheri na cewa mutum ya yi aiki na alheri ko kuma ya ƙaura daga inda yake samun matsala zuwa inda ba zai samu matsala ba. Ya ce wa idza stunfirtum, idan aka nemi ku fita to fanfiru, to ku fita. To a wannan hadisin shi ma Malam Ibn Baz yake cewa ai abin da ake nufi da wannan hadisin, hijira daga Makka zuwa Madina kam ta ƙare. Wannan hijiran dai daga Makka zuwa Madina ta ƙare, saboda Makka ta koma garin musulunci, Madina ma ta koma garin musulunci. Amma ba ma'anan shi kore hijira ba ga baki ɗaya, amma yana nufin cewa koyaushe hijira ta kama mutum zai hijira. Wannan shine dangane da wannan gaba. Gaba ta gaba, annabawan Allah maɗaukin sarki kafin zuwan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, domin mu san cewa wata sunna ce ta annabawa kafin ma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama an samu annabawa waɗanda yake sun yi hijira, saboda ita hanya ce ta yaɗa da'awa. Inda ya zama cewa abun ya yi tsanani, abun ya gagara, to sai mutum ya canza wuri inda yake zai kai da'awan a can wurin, kuma za a fa'idanta, mutane za su yi imani, sa'an nan kuma musulunci zai abun nan zai ɗaukaka. Sannan kuma hanya ce ta maganin makircin miyagu.
Yanzu lokacin da abubuwa suka yi zafi da cutarwa da gallazawa a Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tafi Madina, wanda yake ba shine garin haihuwarsa ba, me ya faru? An tarbi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yadda yake sahabbai suke cewa wato a rayuwar tarihin Madina ba a taɓa samun wata rana da ta yi haske da farin ciki kamar ranar da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Madina ba. Kuma ba a taɓa samun wata rana ta baƙin ciki da duhu a Madina ba kamar ranar da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa ɗaukaka da rahama da tsira. Lokacin da ya tafi, yana shiga garin Madina, fitowa mutane suka yi kwai da kwarkwata, kowa so yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama bakonsa. Kama ragaman taguwansa ake yi, ya manzon Allah ka sauka a wurinmu, ya manzon Allah ka sauka a wurinmu. Yake cewa da'uha fa innaha ma'mura, ku ƙyale ta domin an umarce ta, akwai inda ta je ba za ta wuce nan wurin ba, nan za ta duka. Haka kuma aka yi. Lokacin da ta je muhallin da masallacinsa yake a yanzu, a nan wurin ta durƙusa. Sa'an nan ta tashi ta yi gaba ta dawo ta durƙusa a nan, ya zama bakon ɗaya daga cikin manyan sahabbai wanda yake ɗan uwansa Abu Ayyub al-Ansari. Kun ga saboda haka nan can inda yake mahaifansa an kore shi, an ƙi shi, sai ya zama cewa aka karɓe shi inda yake ba mahaifansa ba, kuma aka girmama shi, ya samu maganin makirci masu makirci. Sa'an nan daga baya kuma Allah ya bashi izini ya koma ya yi maganin waɗanda suka kore shi, Makka ta zama gidan musulunci ga baki ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafuran rahima. Saboda haka ya ce duk wanda ya hijira akan hanyar Allah madaukin sarki to zai samu yalwa, zai samu turmuza hancin maƙiyansa. Can abin da ba sa so suka kore shi domin sa za su ga hasken shi a wani wuri. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ce duk wanda ya fita daga gidansa muhajiran ilallah, yana mai hijira zuwa ga Allah madaukin sarki da manzansa, thumma yudrikuhul maut, sa'an nan kafin ya kai inda yake so mutuwa ta riske shi ya rasu, to hijiransa dai ba ta yi tasgaro ba kuma bai rasa hijiransa ba. Allah ya tabbatar masa da ladan hijiransa, faqad waqa ajruhu ala Allah, ladansa ta auku a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Allah kuma mai gafara ne mai rahama. Cikin annabawa da suka hijira akwai Lut alaihi salatu wassalam, wanda Alqur'ani ya ba mu labarin ya yi imani da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sa'an ya ce wa fa'amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim. Sa'an nan Musa alaihi salatu wassalam shi ma ya yi hijira lokacin da abin da ya faru ya faru dangane tsakaninsa da Qibti, kuma aka fara ƙulla masa sharrin na cewa za a kashe shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya wani ya zo ya bashi labari. Wa ja'a rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Fa kharaja minha khaifan yataraqqab qala rabbi najini min alqawmi adh-dhalimin. Qasas ayata 20 zuwa 21. So Annabi Musa alaihi salatu wasalam shi ma ya hijira ya kuɓuta da ransa, sa'an nan kuma ya ci gaba da nashara da'awa. Sa'an nan Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce shi lokacin da Fir'auna ya yi makircin sai makircin sai ya kulla zai halakar da su, ya ce mai fasri bi ibadi laylan innakum muttaba'un watrukil bahra rahawan innahum jundun mughraqun. Allah madaukin sarki ya umarci Annabi Musa ya matsa ya tafi domin ya kuɓuta. Gaba ta gaba, tarihin hijira. Wannan wato wani katafaren fili ne mai yawan gaske wanda za mu ɗan tattaɓa dai abin da Allah maɗaukin sarki ya nufi taɓa. Muna da tarihin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun karanta cikin littafanmu na sira tun muna islamiyya, inda Allah maɗaukin sarki mahaifansa shine garin Makka da tsatsansa da mahaifansa duk mun ka karanta wannan. Kuma Allah manzo sallallahu alaihi wasallama yana alfahari da wannan, yana cewa ya fito ne ta hanyar aure tun daga kaka da kakanni, babu wani abin da ya shafe shi na wauta na jahiliya, wanda a lokacin abubuwa da wauta da alfasha ya yaɗu ya zama ruwan dare a wannan lokacin. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana alfahari cewa shi kan babu wani abu da ya shafe shi na jahiliya, ga tsatsansa daga wane zuwa wane zuwa wane zuwa wane. Yana nan an san shi a matsayin to mutumin kirki mai gaskiya tun kafin ma a ce an aiko shi zuwa ga duniya.
Yana da wannan ɗabi'an, yana da wannan masani, yana da wannan abin nan certificate ɗin hatta ga maƙiyansa, har lokacin da Allah maɗaukin sarki ya aiko shi wa anzir ashiratakal aqrabin, lokacin da ya fara samun matsala. Kowa na son shi. Lokacin da ya fara samun matsala daga na jikinsa na kusa da shi, da ya tara su Abu Lahab, me ya faru? Bayan ya tambaye su, idan na gaya muku cewa akwai mahara a bayan dutsen nan za su kawo muku hari, za ku gaskata ni? Suka ce ai ba su taba jin shi ya yi ƙarya ba, saboda haka nan za su gaskata shi. Ya ce to shi manzo ne daga Allah maɗaukin sarki. Lokacin da aka ce wa anzir ashiratakal aqrabin, to daga nan wurin ya fara samun matsala. Ya samu matsala da su Abu Lahab, wanda ba sai mun abun nan faɗaɗa akan abun nan akan wannan ba. Aka zo dai abubuwa suna kamari, suna tsanani, mutane musulmi a sahabbai suna imani, ana gallaza masu, ana kashewa, ana ɗaurewa, ana kuntatawa, ana wane ne da sauransu. Illa ma sha Allahu, cutarwa ta yi tsanani. Aka zo har aka yi abin da ake ce ma 'yan bago, abin da har yanzu ai ana yi. Idan manyan ƙasashen nan suna so su karya ƙasa, sai a ce an sanya mata takunkumi, babu shiga, babu fita, babu maguna, babu magunguna, babu kaza, sai ya zama cewa abin nan tattalin arzikinta ya kare, an samu mutuwa saboda ba magani, ba asibiti, ba kaza, ba kaza. Har aka zo aka sanya ma manzon Allah da danginsa 'yan bago, suka yi kusan abin nan yana jin ya kai shekara 3, ba a saya wurinsu, ba a saida musu, ba a barin wani abu ya shiga na abinci zuwa gare su, har ya zama cewa ya zama abincinsu ya zama ganyaye suke ci domin su rayu. To wannan dai cutarwa ta ci gaba dai har lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 5, lokacin da abubuwa suka yi tsanani, ya umarci wasu daga cikin sahabbansa ya ce inna bi ardil habashati malikan la yuzlamu ahadun indahu falhiqu bi biladihi hatta yaj'al Allahu lakum farajan wa makhrajan mimma antum fi. Ya umarce su ya ce to akwai wani basarake a ƙasan Habasha, ku tafi zuwa gare shi har lokacin da Allah maɗaukin sarki zai kawo mafita. Aka samu hijira ta farko, mutane maza 12 da mata 4. Sannan aka zo aka yi hijira ta biyu, maza 83 da mata 19. To wannan hijiran da aka yi, in dai mutum ya riga ya bar maka wuri, ai kuma sai ka ƙyale shi ko? Amma wannan bai ishi Qurayshawa ba, sai da suka aika wakilai, kamar yadda ya zo a hadithin Ummu Salama, suka aika wakilai, wato mutane su abin nan Amr bin al-As da wannan Mughira ne, suka aika su zuwa ƙasan Najashi. Suna son a dawo da waɗannan sahabbai da suka yi hijira. Amma kafin su tafi, sai da suka tsaya suka yi tunanin menene babu shi a ƙasar Najashi wanda yake za su yi mai abin nan guzuri, su taimasi da shi a matsayin kyauta, ko kuma mu ce a matsayin abin nan, bari mu ce a yaren yanzu a matsayin ihsani, wal iyaz billah. Ka san idan a office officer ya ce ma an yi mishi ihsani, to akwai wani abu. Wai fa lulluɓe haramun ne ake bashi wa ake mai wani ado, ana mai wani fenti yana kyalkyali. An je an ba mutum cin hanci, shine ake cewa an yi mashi mai ihsani, ko kuma an gan shi. Eh, a yanzu muna ganin juna ko? To ba a gani ba a wannan yaran, ba mu ga juna ba. Suka yi ɗamara, suka ɗauki dukiya ɗimbi, suka yi masa guzuri. Lokacin da suka je, kafin ma su ga Najashi, duk wani ofisa da wani ADC da wani special assistant da wani PA da wani wane ne da sauransu, gaba ɗaya sai da suka raba masu abin nan kyaututtuka manya-manya. Sannan suka ce abin da muke so, mutanen nan ne muke so a dawo da su, amma ku gaya ma oga kar ma ya saurare su, kar ma a bari su yi magana. Kawai in mun je an kira mu, kawai a ce mutanen nan kawai su koma. Saboda suka ɓata su, suka ce ga abin da suke yi, suna zagin alloli, suna wane ne, sun raba wane, suka faɗi miyagun maganganu dangane su. To abin da suka yi zato shine cewa kawai abin da Najashi zai yi, kawai a kore su, a bayar da su, a je a halaka su. Sai ce ba zai yiwu ba, a kira su. Da aka kira su aka yi masu interview. Ja'far bin Abi Talib shine spokesperson, ya yi maganganu kyawawa dangane da abin da ya fito da su. Ya ce mun kasance a cikin jahiliya, Muna cin mushe, muna bauta ma gumaka, mai ƙarfi yana danna mara ƙarfi, wane ne da sauransu, miyagun abubuwa da ake. Allah ya kawo mana wannan manzo, ya zo mana da ɗabi'u kaza da kaza da kaza na adalci. Najashi yana nan dai abun yana ratsa shi. Da ƙarshe sai ya ce, to ko za ka karanta min wani abun da ya zo da shi? Sai ya karanta masa Suratu Maryam, kafa ya ayin sad. A lokacin da ya ji Alƙur'ani ya ratsa shi da waɗannan kalmomi, sai Najashi ya fara hawaye. Da ƙarshe sai ya ce masu su zauna, ba zai yiwu ya miƙa su abin nan aje a cutar da su ba, suna nan amintattu a ƙasarsa. To haka Allah maɗaukin sarki ya kuɓutar da waɗannan bayi. Nan kuma a Makka an ci gaba da abubuwa dai, cutarwa cutarwa, har dai lokacin da aka kai ƙarshe inda aka yi wani mitin mai tsananin hatsari, wanda duk wani mai faɗa aji ya halarci wannan mitin. Kai banda ma masu faɗa aji, hatta Iblis ma ya halarci wannan mitin ɗin. An shiga wurin mitin an zauna, sai ga tsoho a bakin gate. Min anna sheikh? Ya ce sheikhun min Najad. Sai daga ina ne wannan tsoho? Ya ce tsoho ne daga nan. Bahaushe ya samu tsohon Najadu. In aka ce mutum tsohon Najadu, kaga an riga an gama da shi, wato ba tsohon kirki ba. To aka zauna aka yi mitin, me za a yi ne dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Abubuwa guda uku aka tattauna. Na farko, wani ya ce a kore shi, wani ya ce a ɗaure shi a kulle shi ta yadda yake ba wani wanda zai iya saduwa da shi har ya je wani abu, wani sai ce a kashe shi. Duk ɗaya daga cikin ra'ayukan nan na farko guda biyu da aka ambata, abinda Iblis yake cewa, wallahi ma hadha lakum bi ra'ayi. To wallahi wannan ba ra'ayi ba ne ba. Idan kuka kore shi, kun san irin zaƙin muryansa da kaifin abin nan harshensa, can inda ya tafi zai je masu gargaɗi su imani su yi ƙarfi su zo su yaƙe ku kuma su ci galaba. Kai da ka ce a ɗaure shi a abin nan a rufe shi a kulle, idan abin nan mabiyansa suka yi ƙarfi za su zo su buɗe shi kuma su yaƙe ku. Da ƙarshe iktirahin da aka ɗauka shine na Abu Jahal, ya ce wallahi shi ya yi wani tunani wanda ba kowa ya yi tunaninsa ba. Kowace ƙabila ta kawo wani saurayi majiyin ƙarfi a matsayin wakili, gaba ɗaya ƙabilun Larabawa su haɗu su kashe manzo sallallahu alaihi wasallam da yawun mutum ɗaya, ta yadda yake jininsa zai warwatsu a ƙabilu, ta yadda yake ƴan uwansa ba za su taɓa fuskantar Larabawa ba a wannan duniya. Sai dai dole a zo a tsauna ta burin shawara a karɓi diyya. Ya ce Iblis ya ce alƙawlu ma qala rajul, to wannan fa shine zance. To shikenan daga wannan shikenan an yi mitin, an ɗauki resolution, saboda haka nan an wakilta waɗanda za su yi wannan aiki, an ba su makamai, an ce su tafi su zartar da wannan aiki. Sun zagaye gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, sun rufe duk wata ƙofa ko kuma wata hanya da zai iya fita. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya saka musu bacci, ya fito ya zuwa musu ƙasa, ya wuce waje alna min bayni aidihim saddan ko suddan wa min khalfihim suddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya samu Abubakar a wani lokaci da bai saba zuwa wurinsa ba, yake cewa as-suhba as-suhba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya buƙaci Abubakar ya raka shi zuwa wannan gagarumin abin nan, gagarumin aiki. Haka suka tafi har zuwa wannan kogo. Abin da ya faru ya faru, aka bi su. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare su kamar wancan ayat ta farko da muka bunkaja, wanda yake ga Abubakar yana ganin su. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala sakinata alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatullahi hiyal ulya. To haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsira, ya tafi da wahalhalun da yayi, ya kama hanya, kuma aka ba da kwangila duk wanda ya same shi ya halaka shi. Akwai wanda ya bi shi har ya kusa zuwa cin masa, Suraka bin Malik. Allah tabaraka wa ta'ala in yana gudu dokin sai dokin nasa ya turje ya bunne ya faɗi. Ya yi haka sai ya kusa cimma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam har yana faɗowa. Saboda haka har da ƙarshe dai ya yanke tsammani dai ya ƙyale manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya tafi, ana tafiya har inda ya samu makiyaya, wani ƙauyen Larabawa inda Ummu Ma'bad take. Ba makiyaya sun tafi ba kowa sai wata akuya guda ɗaya karmasassa. Ya roƙi ko za su bashi ya tatsa mai, ga yunwa ga gajiya ga wane ne. Ta ce wannan ba ta da lafiya, ya za a yi ma a samu nono? Shikenan ya shafi hantsanta, take ta cika da nono, ya tatsa suka sha. Daga nan ta gane cewa ko shi ne wannan mutumin mai albarka wanda Qurayshawa suke nema.
To ta sifata ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam iyakar sifan duk da mutum zai iya sifata shi. Idan aka duba littafan sira, babu lokacin ambatansu. Har ya isa Madina, ya fara sauka a Quba, inda ya juma'an farko a wannan masallaci, Masjid usisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqu an taquma fi rijalun yuhibbuna an yatadahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Duka babu lokacin waɗannan. Sai gaba ta gaba, yaushe aka fara ƙirga wannan hijira ta musulunci wanda har ta kawo yau 1443? Abinda tarihi ya nuna shine cewa ƙirgan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta fara a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallama ba, ba ta fara a lokacin Abubakar radiyallahu anhu ba, sai lokacin Umar bin Khattab, lokacin da daular musulmi ta bunƙasa. Saboda haka akwai alaƙa ta jakadanci, kamar yadda muke da limami jakada a nan masallacin, alaƙa ta jakadanci tsakanin ƙasashe da ƙasar musulmi. Sannan akwai takardu waɗanda ake kaiwa ana komowa. Saboda haka akwai buƙatar documentation, akwai buƙatar record. Don haka nan Umar radiyallahu anhu shine ya tara sahabbai a shekara ta 17 bayan abin nan hijira, ko kuma ta 16, ya shawarce su dangane da tattaunawa akan ya kamata a samu tarihin hijira na abin nan na musulunci. Aka fara shawara, suka ce to mu fara daga shekaran haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce a fara daga shekaran da aka aiko shi a matsayin manzo. Wasu suka ce a fara daga shekaran da ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Wasu suka ce daga shekaran da ya rasu, a fara da wannan. A ƙarshe dai aka yi ittifaki akan shekaran hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga wannan lokacin da aka yi wannan ittifaki na aka fara kirgan tarihi, yau muna shekara 1443 da kwana 16. Sallallahu alaihi wa alihi wa sahabi wa sallam. To a gurguje kenan dangane da wannan. Ta yi juna murna da yi ma juna happy new year duk lokacin da shekarar musulunci ta shigo. Wannan abu ne wanda yake zaka ga ya watsu, ana yi ta social media, ana in an haɗu an gaisa, barkamu da sabon shekara da sauransu, ana ta yin wannan. Ma a zahiri, wato ga ɗan binciken da na yi, abubuwan da na duba na fatawoyin malamai na wannan zamanin, tun daga su irin su Sheikh Abdullahi bin Baz, Sheikh bin Baz da su Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, suna a wato nuna rashin kyawun ko kuma rashin dacewar yin haka. Suna nuna rashin dacewar yin haka saboda ita ba a samu su kansu shugabanni, ma'ana sahabbai, wanda su ne kamar yadda muka ji sun zauna sun tattauna domin tabbatar da wannan hijira, ba a samu cewa suna yin haka ba. Amma Uthaymin yake cewa amma idan wani ya ce maka barkanmu da sabon shekara, to babu laifi kai ma ka maida mashi, ma'ana ka ce mai barka da sabon shekara, amma kai kada ka fara. Idan ka dubi fatawan Sheikh Alawi bin Abdulkadir As-Saqqaf, shi kam ya wasa abun, yake cewa ma idan aka buɗe abun har zai kai ga ta yadda yake abun zai koma kamar yadda ake sabuwar shekarar miladiya, wanda yake kamar ma bashi ne. In aka ta yi hutun bayan shekara, sabon shekara, idan aka dawo in ba ku haɗu da mutum ba, dole sai ya ce ma happy new year, kai ma sai ka ce mashi abun nan happy new year, ko da bayan abun nan wata 3 ne. Kun ga waɗannan ya kamata dai to sai mu lura domin abin nan mu kiyaye. Duka fatawoyin waɗannan malamai sun nuna wato ana ɗan discouraging ɗin mutum daga yin wannan, wallahu ta'ala ala. To sai abu na gaba wanda yake ina ga daga nan ne za mu dakata, shine darussa da ake koya ta hanyar wannan gagarumin aiki da gata wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama ya yi ma al'ummar musulmi, wanda albarkanta ne muke cikin zaman lafiya, musuluncin nan ya zo gare mu, ya zama cewa muna musulmi kuma muna bautan Allah gwargwadon iyawanmu, kuma muna roƙon Allah ya karɓi abin da muke daidai, inda muke kuskure kuma Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Akwai manya-manyan darussa wanda musulmi zai koya wanda za su yi masa amfani kuma ya dinga ɗabbaƙa su a rayuwar nan tashi a matsayinsa na musulmi, wanda yana da kyau mu saurare su.
A kaɗan daga ciki, hijira tana nuna mana irin kulawa da Allah maɗaukin sarki yake ga masoyansa, domin in ba don kulawa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya da taimako da yamma manzon Allah sallallahu alaihi da sahabbai ba, to da tun lokacin da an murje su da shikenan maganar musulunci nan da ya ƙare. Amma matuƙar da suke kusa ga Allah maɗaukin sarki kuma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan alaƙan da ke tsakaninsu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta sanya Allah maɗaukin sarki ba zai sake shi a igiyar ruwa ba har sai ya samu kulawar da yake buƙata, ya tsira a mafi hatsarin lokaci, a mafi hatsarin yanayi, ya kuɓuta, ya wahala, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye shi har sai da ya kai gaci. Tun lokacin fitowansa, lokacin da zai wahala ma a ce a yi tunanin cewa wani ya tsira a irin wannan yanayi, amma Allah maɗaukin sarki ya kula da shi ta hanyar saka ma mutanen da suke neman kashe shi barci. Don haka ya zo ya wuce, aka je aka bi shi har inda suna ganin abin nan kafiran nan. Abubakar radiyallahu anhu ya ji tsoro, ya ce la tahzan inna Allaha ma'ana. Yake cewa kuma menene zatanka dangane da mutane biyu wanda Allah maɗaukin sarki shine na ukun su, ba abin da zai cutar da su. Haka aka zo aka bi shi kamar yadda muka yi maganar Suraka. Haka dai aka yi ta samun matsaloli, amma gaba ɗaya Allah maɗaukin sarki ya nuna musu ghayatul inaya, kulawa mai yawan gaske, har ya zama cewa wato ya kai gaci. To haka ko a yanzu ko a gobe ka zama salihin bawa, ka zama bawa na ƙwarai, to wallahi Allah maɗaukin sarki ya yi maka alkawarin wannan kulawa. Wa inna jundana lahumul ghalibun, wa inna jundana lahumul ghalibun. Kuma sannan Allah ya yi alkawari cewa sai mabiyansa ko kuma masoyansa sun rinjaye. Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun. Wannan saboda kulawa Allah maɗaukin sarki ba zai taɓa barin bawansa ya tozarta ba, ba zai taɓa barin bawansa ya shiga wani halin oni yasu ba, sai dai zai iya jaraba bayi domin ya game, domin ya ga komawansu zuwa ga Allah, domin kuma ya ƙara ɗaukaka darajarsu. Saboda haka babban darasin da za mu ɗauka a nan shine cewa mu kyautata alaƙar mu tsakaninmu da Allah maɗaukin sarki ta yadda yake Allah maɗaukin sarki zai kula da mu. Kai, matsayin bawa yana kaiwa ga Allah maɗaukin sarki. Wani hadisi wanda yake hadisi ne Bukhari ma ya rawaito shi, har Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ma taraddadtu min shay'in ana fa'iluhu taraddudi an nafsil mu'min. Ban taba kai komo dangane da aikata wani abu ba kamar yadda nake taraddudi dangane da ɗaukar ran bawa na mumini. Yakrahul maut, yana ƙin mutuwa, wa ana akrahu masa'atu, ni kuma ina ƙin in saba masa. Allah Tabaraka wa ta'ala fa hadisi ne kudusi ya ce kuma man ahada li waliyan faqad azantuhu lil harb. Duk wanda ya gaba da waliyina, masoyina, wanda yake wato yana kusa da ni, to ina mai yekuwa ya da mara yaƙi da ni. Kuma ya ce bawan ce ba abin da bawa zai ya kusance ni. Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alai. Ba abin da bawa zai ya kusanta ga Allah madaukin sarki fiye da tsare abubuwan da Allah ya farlanta masa. Zai ta kusantar Allah madaukin sarki ta hanyar tsare waɗannan ayyuka da kuma yin nafiloli, har Allah Tabaraka wa ta'ala ce har sai na so shi. Idan na so shi zan zama abin nan hannunsa da yake kamo da shi, kunnensa da yake ji da shi, kafansa da yake tafiya da shi. Ya ce wala in sa'alani la'utiyanna wala in ista'azani la'u'idhanna. Ya ce wallahi idan ya tambaye ni wani abu sai na bashi wannan abu, idan kuma tabbas ya roƙe ni tsari daga wani abu sai na tsare shi. Saboda haka ƴan uwa, mu tsaya mu bincike kawunan mu, yaya alaƙar mu take tsakanin mu da Allah madaukin sarki, mu kyautata wannan alaƙa. To Allah madaukin sarki ba sai mun ce Allah yi mana kaza ba, ba na ce kada mu ce ba, amma Allah madaukin sarki yana da wannan tsarin a gare ka, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare ka saboda kasancewanka mai bawa na ƙwarai. Mu'mina al fir'aun ya kai da shi, an haɗa mashi hanyar da ba zai iya fita ba sai an halaka shi, amma Allah madaukin sarki ya tsaratar da shi. Fawqahu Allahu sayyi'atu ma makaru wa haqa bi ali fir'auna su'al azab.
Allah maɗaukin sarki ya kuɓutar da shi. Gashi nan dai misalai daban-daban, wannan ma magana ce mai zaman kanta wanda Allah yake tseratar da bayansa. Waɗannan abokan guda uku nan da suka yi abin nan, da suka yi tafiya, suka abin nan, suka fake a kogon dutse, dutse ya gangaro ya rufe su, ba yanda za a yi sai dai wurin ya zama musu kabari. Me suka yi? Saboda Allah na kula da su, mutanen ƙwarai ne, sun yi tawassuli da kyawawan ayyukan da Allah ya umarni a yi, sun yi. Ƙarshe Allah maɗaukin sarki ya yi musu dutsen. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce fa kharaju yamshun, suka fito lafiya lami lafiya suna tafiya. Saboda haka darasi na farko, kulawan da Allah maɗaukin sarki yake ga a auliya'insa, wanda yake ya kamata kowanne daga cikin mu ya ƙoƙari ya zama daga cikin auliya'ur Rahman. Allah ya sanya mu a ciki. Abu na biyu, muhimmancin abuta da mutumin ƙwarai, salihin bawa. Kar ka yadda abokinka ya kasance mugun mutum, domin Bahaushe ma ya ce zama da maɗaukin kanwa yana kawo farin kai. To wannan magana ko kuma karin magana da Bahaushe ya yi, hadisi ne yake fassarawa. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mathalul jalisi salihi wa jalisi su ka hamilil miski wa nafikhil kir. Misalin aboki mugun abun nan, salihin aboki da aboki na ƙwarai, to kamar mai sai da turare ne da kuma mai makeri mai busa zuga zugi. Idan kana tare da aboki na ƙwarai ko kuma mai sai da turare, to har abada ba za ka yi asara ba. Ɗayan uku, ko dai yana zuwa kawai ya fara daddangwalawa, haka suke ai masu sai da turare. Ka ci gaba ko ka yi asara? Ka ci gaba, saboda za ka ji ƙanshi. Ko kuma kana da kuɗi, ka fito da ɗan kuɗi ka ce, eh, ba ni na 500 ko 1000, nan ma asara kai ko ci gaba kai? Ci gaba kai. Ko kuma ma bai dangwala maka ba, baka saya ba, babu yadda za a iya tsare ka daga shaƙar iska. Za ka shaƙi iska kyauta, za ka ji ƙanshi kyauta. Saboda haka nan ba ta yadda za ka yi asara. Misalin salihin aboki kenan. Shi kuwa mummunan aboki, ko ta yaya sai ya cutar da kai. Idan mai ƙira yana ƙira, ka zo ka zauna yana zuga zugin nan, gawayin da ake amfani da shi galibi a makera shine gawayin mai ƙirya. To kuma gawayi ne wanda yake ana busawa yana tartsatsi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to ko dai ya ƙona maka tufafinka saboda tartsatsi, wani gawayi ya taso yana fadawa ga riganka, shikenan ya kashe ma ita, ka ci gaba ko ka yi baya? Ya cutar da kai. Ko kuma ka ji mai ka shaƙi ga toka ana tayarwa. Saboda haka ba yanda za ka yi ka samu abin nan, ka samu nasara in kana tare da mugun aboki. Kun ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama ya ɗauki Abubakar radiyallahu anhu. Sa'an nan Abubakar ya fa'idantu da abokantakansa da manzo sallallahu alaihi wasallam. Da ba haka ba ne, to da ba za a samu tsira ba, saboda shi'umcin gudan sai ya jama guda. Don haka idan kana tare da mugun mutum, sai shi'umcinsa ya shafe ka. Yau da gobe tun kana kyamansa, kana kyamansa, har ka fara jaraba wannan abin da yake yi, har ka fara jin cewa ba ma laifi ba ne ba, har ya zama cewa kai ma ka zama gang leader. Allah ya tsare mu. Saboda haka mu binciki waɗanda muke mu'amala da su. Duk wanda ke mu'amala da kai mummuna, ka yanke, kada ya zama cewa ka zo kai nadama. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake bamu labari dangane da wani aboki wanda yake cewa, ya laitani takhadtu ma'ar rasuli sabila, subhanallah, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytanu lil insani khadula. Mutum zai ciji yatsa, yawma ya'addu zalimu ala yadai wa yaqulu ya laitani takhadtu ma'ar rasuli sabila, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Mutum zai ciji yatsa ranar tashin alkiyama, ya ce kai cona, me ya sanya na riƙe wani a matsayin aboki? Saboda mugu ne. Amma in kana tare da salihi, zai ma nasiha, zai shirya da kai, zai wane ne. Saboda haka nan mu kyautata waɗanda muke abuta da su. Darasi na uku ko na huɗu, a darasi na uku, na biyu, wato saukar da ɗumanina, natsuwa da sakina a zuciyar muminai a cikin halin tsanani. Idan mutum mumini ne, duk yadda tsanani ya kai, wallahi yana nan yana da fata, yana da ƙauna cewa Allah maɗaukin sarki zai yaye. Ku duba irin hatsarin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gitta shi da sahabbai Amma da ƙarshe me? Suna da natsuwa, suna da tabbas na cewa Allah maɗaukin sarki zai taimake su. To haka ake son mumini. Yanzu irin abubuwan da suke faruwa na kashe-kashe da ake da abubuwa da sauransu, zaka ga cewa duk sanda kake magana da musulmi, zaka ga cewa akwai ƙauna, akwai fata na cewa Allah maɗaukin sarki zai yaye. In ba musulmi ba, ba mai wannan. Wani ma sai ya je ya rataye kan shi ya ce wannan rayuwar ba ta da amfani, shikenan ya mutu a matsayin kafiri wanda zai shiga wuta. To amma lokacin da duk abu yadda ya tsanani, to mumini yana samun natsuwa a halin tsanani. Ya san cewa Allah tabaraka wa ta'ala ce inna fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Saboda haka wannan babban darasi ne ga mutum mai abin nan mai imani. Sa'an nan wani darasin shine wato nasara tana buƙatan sadaukar da kai. Idan kana so ka samu nasarar wani abu da kake, to kana da buƙatan jajircewa, kana da buƙatan sadaukar da kai domin har ka kai gaci da izinin Allah. Sannan kuma hijira tana karantar da mu abin da ake ce ma takhdid, tsari da plan. Kada ya zama cewa a matsayinka na musulmi ba ka da tsari, kullum a hargitse kake. Ana so ya zama cewa kana da plan na rayuwarka. Wannan takhdid shine daga cikin dalilan da ya sanya manzo sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara. To kullum musulmi ya zama mutum ne mai tsari, mai plan, mai hangen nesa. Kada ya zama cewa kullum a hargitse yake, bai san ina ya fito, bai san ina zai je ba. Wannan sai ya cutar da rayuwarsa. Abu na shida shine tawakkali, dogaro ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kai in ba dogaro ga Allah ba a irin wannan duniya mai hatsari, ya za a yi mama aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya fasa abin nan bayani na cewa ga wata da'awa, ya za a yi wani ya fito ya ce ya yi imani da shi? Saboda haka koyaushe mutum musulmi ya zama mai dogaro ga Allah tabaraka wa ta'ala, Allah zai bashi mafita a duk inda ya samu kansa cikin wani kunci. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Sannan sai a tadhiya, ma'ana sadaukar da kai. An samu tsananin sadaukar da kai ga manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, domin in ba sadaukar da kai ba, sahabban nan sun bar gidajensu, sun bar matayensu, sun bar 'ya'yayensu, sun bar kamfanoninsu, gonakinsu, sana'o'insu, sun fita wasu daga su sai tufafin da ke jikinsu. Idan ba sadaukar da kai ga addinin Allah ba, ya za a yi mutum ya irin wannan? So yana da kyau mutum musulmi ya rinka sadaukar da kai abin da duk zai iya yi ya amfani addininsa. Idan kai mai kuɗi ne, ka sadaukar da kai ta hanyar ɗaukaka addininka. In kai malami ne, ka yi abin da ke hukunta irin ayyukan da malamai ke yi. Idan kai wani ma'aikacin gwamnati ne wanda kana da hanyoyin da za ka taimaka ma musulmi, ka taimaka musu, ba a ce kuma ka zalunci wanda ba musulmi ba. Kai kuma ma'aikacin tsaro, kar ka yi amfani da kayan sarki da kake da shi domin takurawa da zalunci da gallazawa. Ka yi irin naka sadaukar da kan ta hanyar nan, domin lokacin da kake baka da bacci, a lokacin nan ne mutanen da kake tsarewa suke bacci. Rashin baccinka shine baccin al'umma, wahalanka shine jin daɗin al'umma. To wannan sadaukar da kai ne babba, kana abin da ake cewa ribat, wanda yake sakamakon shiga aljanna. Koyaushe musulmi ya duba ya ga irin shi wani sadaukar da kai yake yi. Musamman ka duba irin mutum ya bar garinsu, ya bar komai nasa. Miliyoniyoyi ne waɗannan sahaban, wasu daga cikinsu, amma suka fita daga su sai tufafin da ke jikinsu, ba su da kokobo. Kaga maganan dukiya, magana wane ne, duka sun fifita addini, sun fifita imani a kansa. To wani sadaukar da kai kake yi? Ni ma wane nake yi domin ɗaukaka wannan addini, domin taimakon 'yan uwa musulmi, har ma da waɗanda ba musulmi ba, domin nuna masu darasi abin nan na musulunci? Za mu iya tuna cewa lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya fita Makka da tsiya, yana bayan garin Makka, ya dubi Makka, ya juya baya ya kalli Makka, yana mai begen Makka, yana cewa: "Wallahi innaki la khairal ardi, la khairal ardillah wa ahabbu ardillah ila Allah, laula anni ukhrijtu minki ma kharajtu." Yace: "Wallahi ke Makka ke ce mafificin wuri gabaki ɗaya a bayan ƙasa, ke ce mafificin ƙasa a bayan ƙasa. Wallahi in ba dan an fitar da ni ba a bisa dole, wallahi ba zan fita ba." Wannan magana da ya yi, Allah maɗaukin sarki take Allah ya faranta mai zuciya, aka sauka mai da wahayi: "Innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad."
To Allah maɗaukin sarki da ya farlanta maka Alƙur'ani, karanta shi da aiki da shi, laradu kai ma alƙawari tabbas zai dawo da kai zuwa mahaifarka. Haka kuma aka yi. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi daga baya ya dawo, ya ci Makka da yaƙi, Makka ta koma, an yi Fatahu Makka, ta koma garin musulunci. Sa'an nan akwai darasin da ke nuna mana cewa Allah maɗaukin sarki yana karɓan ayyuka na salihan bayansa, kuma yana taɓar da mutane masu riya. Saboda sahabbai, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun fita domin neman yardan Allah maɗaukin sarki kadai, kuma Allah maɗaukin sarki ya ba su abin da suke so na tabbatar da imaninsu da kafa daula ta musulunci. Suka tabbata akan wannan kuma suka samu nasara. Allah maɗaukin sarki ya ce: lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Kaga saboda wannan sadaukar da kai da suka yi da kasancewansu masu tsantsan ikhlasi, har Allah maɗaukin sarki ya ba su certificate, ya ce gabaki ɗayan su ne masu gaskiya. Ula'ika humus sadiqun, in ji Allah maɗaukin sarki. Sannan a hadithin nan shahararre da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuka suna tafiya da niyya, sai ya ce mai faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lidunya aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Wanda ya saboda Allah, to ladansa ta tabbata ga Allah madaukin sarki saboda ikhlasin, saboda Allah baya tozartar da ladansa. Wanda ya saboda riya ko saboda wani neman wani abu na duniya, to shi kuma ya taɓe. In ya samu wannan abun, iyakar ladansa kenan. In bai samu ba, ya taɓe duniya da lahira. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Sa'an nan abu na tara, ɗaukaka darajar muminai waɗanda suke masu gaskiya a cikin imaninsu da kuma dawwamar da ambatansu da yabo a kansu. A cikin Alkur'ani muna duba, muna jin tarihin annabawa, Allah na cewa wa tarakna alaihi fil akhirin, mun bar masa kyakkyawan yabo ga 'yan baya. Duk lokacin da ka ambaci wani annabi, Ibrahim alaihi salatu wasalam, Musa, Isa, Yunus da wane ne, zaka ce alaihi salatu wasalam, zaka ba shi wasu lambobin yabo wanda Allah maɗaukin sarki ya ba su, ba irin na ABCD ba wanda ake bara GCON OON 00 ma ne wai ma'anan girman, ko OFR ne, ko ga sunan dai waɗannan lambobin wanda yake ABCD ne ake ɗauka a makala. Amma wannan za a ce masu as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Kuma Allah maɗaukin sarki ce radiyallahu anhum wa radu an. Allah tabaraka wa ta'ala ya dawwamar da ambatansu. Duk lokacin da ka ambace su, ya kake ji? Ba za ka taba jin an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ka ce sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka ji an ambaci Abubakar, Umar, Aliyu, wane ne sauran sahabban nan baka je ka ce radiyallahu anhu. Ko kuma a ce wannan abin nan yana daga cikin muhajirun na farko, ko kuma a ce badari, ya halarci Badar, wanda yake ga baki ɗayansu Allah maɗaukin sarki cewa ma adraka an Allah ta'ala abin nan ala ahli Badar fa qala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Duk abin da ma suke so su aikata, ai Allah ya ce yafe musu. To Allah maɗaukin sarki yana dawwamar da ambato da yabo ga mutumin ƙwarai har duniya ta tashi. Saboda haka mutum ya yi ijtihadi, ya ƙoƙarin ya ga cewa ya zama mutumin ƙwarai. Ba shi ba, hatta zuriyansa ana ambatan za a ci a ko iyalin gidan wane ne, kai Allah ya ji kan wane, Allah ya mai rahama, Allah ya ji kan, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Saboda ambatansa baya mutuwa a cikin ida abin nan zuciyar mutane. Wannan kenan gare mu a yanzu, ina ga kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa waɗanda suka irin wannan gwagwarmaya. To duk wanda ya yi imani na ƙwarai, ya yi aiki na ƙwarai, to wallahi kada ya nemi wani suna. Allah maɗaukin sarki ya riga ya dawo masa da suna da yabo wanda yake na har abada. Allah ya ƙara mana imani. Sannan a ƙarshe, ba su kenan ba, ƙulla ‘yan uwantaka wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tsakanin al'ansar da abin nan al-muhajirun, ya zama cewa aka samu ‘yan uwantaka da ba taɓa samun ta ba a duniya, son juna da taimaka ma juna ga baki ɗayansu da ya Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya yarda da su, radiyallahu anhum wa radu an. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yarda da mu, Allah ya ba mu ikon yin aiki na ƙwarai, Allah kuma ya sanya ayyukan mu karɓaɓɓu ne.
Allah ya sanya mu zama muhajirun kullum kullum, masu hijira daga aikata sabo da laifuka zuwa ga aikata abin da Allah maɗaukin sarki ya amince da su. Allah maɗaukin sarki ya karɓi wannan zama da muka yi a matsayin aiki na ibada. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya haɗa mu cikin ladan gabaki ɗaya. Inda muka yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana ilimi da aiki da shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya yaye mana abin da duk ke damun mu a cikin wannan ƙasa ta mai albarka, wannan sace-sacen mutane da kuɗin fansa da kashe-kashe da tangal-tangal na tattalin arziki da matsaloli iri-iri dai ga sunan. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki tare da tawassuli da kyawun ayyukanmu, ya Allah maɗaukin sarki, bayan ka ne mu, ya Allah, mu masu rauni ne. Allah tabaraka wa ta'ala, ka dube mu, Allah ka kula da mu, Allah ka yi kishin mu, Allah ka yaye mana. Allah maɗaukin sarki ka ɗaukaka darajar mu. Wa akhir da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, ya cika masa wannan aiki a cikin ladansa a ranar tashin alkiyama. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da muka ji ya zamanto mai amfani gare mu duniya da lahira. To, kafin a kira sallah kuma da tambayoyi da aka rubuto, an nemi na ɗan yi ta'aliki takaitacce akan lecture da malam ya gabatar. Abu da nake so kawai mu hararo ƙarƙashin ta'aliki da zan yi, hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana cike da darussa, kamar yadda malam ya kulle lecture da wannan darussa ne, wanda kuma na san malam ya tsakuro ne kawai lura da yanayin lokaci. Amma mafi mahimmanci da za mu lura da shi kullum aka ambaci hijira a matsayinka na musulmi shine ka tuna irin wahalhalu da musiba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka shiga. Wannan shine abin da za ka fara hararowa, saboda yanayin da suka samu kansu a garin Makka, aka nemi rayukan wasunsu, wasu ma suka ainihin rasa rayukansu, hatta aka nemi ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ya bayu wajen yin hijira din. To, wannan ya kamata ka fara tunawa cewa fa wani yanayi ne na tashin hankali wanda aka fada dalilin wannan addini din, Annabi da sahabbai. Sannan abu na biyu, ka tuna irin sadaukarwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka yi, kamar yadda malam ya gaya mana, sun bar dukiyoyinsu da matansu da iyalansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hawaye ya bar garin Makka saboda yana ƙaunar zama a garin Makka. Wannan yake nuna maka cewa addini baya yiwuwa ka zamanto mai addini sai ka bar soye-soyen zuciyarka, sai ka bar abin da kake ainihin jin daɗinsa tukuna addinin ka ya tabbata. Musamman a wannan zamani, idan ka ce dukkan abin da za ka yi na son zuciyarka ne, to addini ba zai yi ba. To, wannan shine darasi na biyu da za mu ɗauka. Darasi mai muhimmanci wanda kuma shi ma yana da alaƙa da mu a ƙarƙashin wannan hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai abin da malam ya ambata da ƙarshe-ƙarshe, shine ƴan uwantaka. Mun yi watsi da ƴan uwantaka ta musulunci, musamman a wannan zamani. Za ga tsakaninmu babu ƙaunar juna, babu son juna, sai hasada da ƙeta da gaba, wanda ya sa muke cin baya, kuma kullum abokan gaba suke hawa kanmu. Saboda haka idan muka ba mu farfaɗo da shi ba, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto shine sila, kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin Alkur'ani, wa allafa baina qulubihim law wa allafta baina qulubihim, ko law anfaqta ma fil ardi ma allafta baina qulubihim.
Wa allafa baina
Wa allafa baina qulubihim. Allah subhanahu ta'ala ya yi amfani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tara zukatan mumunai suka zamanto masoya juna. Saboda haka manzan Allah, Allah yake nuna masa cewa da zai ce da dukkan abun da yake cikin sammai da ko kuma yake cikin ƙasa, ba zai iya Tara wannan zukata ɗin su zamanto masoya juna ba, amma da taimakon Allah da taimakon addinin Musulunci wannan soyayya ɗin ta ainihin kullu. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mu ɗauki wannan darasi ta ‘yan uwantaka da hijira take koyar da mu, ta yadda sahabbai mutanen Madina suke ainihin raba gidajensu da matansu da dukiyarsu suke ba ‘yan uwansu musulmai wanda musulunci ne haɗa su ba jini ba. Saboda haka ‘yan uwantakan musulunci ta fi ta ainihin jini idan muka lura da ainihin yadda addinin musulunci ya ainihin ba ta muhimmanci sosai. Saboda haka wannan a taƙaice shine ta'aliki da nake so na yi, wanda yana da muhimmanci da rayuwarmu a yau. Kullum muka tuna hijira mu tuna wannan abubuwa guda uku. Shi yasa ma kila mai hankali ba lokaci ba ne na taya murna, lokaci ne na ainihin alhini da ɗaukan darussan nan da muka ambata na cewa ga yadda magabata suka yi gwagwarmaya dan addinin ya iso zuwa gare mu. To mu me muke yi dan mu ainihin raya ma addinin ya zamanto yana tafiya, balantana kuma ciyar da shi gaba? To kullum abin da ya kamata mu dinga tunawa kenan, me ka gabatar na taimakon addini wanda za a raya addini? Kar ka aikata abun da zai tauye hakkin addini. Sannan kuma me ka aikata na ciyar da addinin gaba? Kamar yadda aka faɗa a farkon wannan lecture din, wannan ƙungiya ta Kado Muslim Forum ƙungiya ce da take ainihin ƙoƙarin farfaɗo da koyarwa na addini. Ɗaya daga cikin wannan shine abin da za a tara mutane a faɗakar da su addini. Kuma wallahi ni na kasance memba, kuma har yanzu ma dai memba ne na Kado Muslim Forum, wanda kasancewa na memba shekaru 15 da suka wuce ya sa na ɗauki abubuwan da wannan ƙungiya take gabatarwa a wannan masallaci na kai masallacinmu na Zanwa. Kuma yau shekara 10 muna gabatar da ire-iren wannan abubuwan, kuma a nan na ainihin samu wannan basira ne. Abin da ya shafi ziyaran gidan prison, abin da ya shafi lecture din, abin da ya shafi taimakon mabukata, abin da ya shafi da'awa da sauransu. Kuma alhamdulillah mun ga ainihin tasirin wannan abin, kuma a nan na samu wannan basira din da kuma ainihin gudunmuwa din. Saboda haka a ƙarƙashin wannan ina ƙara kira ga wakilan masallatai da dama wanda kila za a samu a nan, a ɗauki irin wannan ayyuka na alkhairi ɗin da Kado Muslim Forum suke gabatarwa ya zamanto an yaɗa su a masallatai. In aka samu masallatai da dama suna irin wannan aikin alkhairi, to wallahi addini zai ci gaba. To amma mun yi sakaci, sai ga masallaci sai dai a taro a yi sallah a fita, babu wani program ɗin da musulunci masallaci yake gabatarwa na musamman wanda zai ciyar da addinin gaba. Wannan kuskure ne babba. Saboda haka a taƙaice dai wannan shine ta'aliki na. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ainihin mana jagoranci. To ƙarƙashin tambayoyi, akramakallah, akwai tambaya. Mai tambaya yake cewa, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya saka da alheri. Malam, don Allah ina buƙatar ƙarin bayani dangane da taya murnan sabuwar shekara ta Yahudawa da kuma Musulunci, da kuma hukuncin mai cewa mutane happy new year ta Yahudawa."
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, a gurguje kusan mu ansa wannan tambaya insha Allah. Domin ita kanta ta musuluncin ga abin da malamai suka ce, ba a samu magabata suna junansu murna Happy New Year ta hijirar musulunci ba. Wanda kuma mafi alherin abu ya zama cewa mutum ya yi koyi da waɗannan magabatan. To idan kuwa haka ne, ita kanta wannan shari'a shekaran ta hijira ba a samu ana yin haka ba, kuma malamai ba su ƙarfafa a yi ba ɗin, to ina ga kuma wadda ba ita ba. Saboda haka mafi kyau shine kar mutum ya yi. In kuma ta musuluncin ce aka ce mashi Happy New Year ko kuma barkamu da sabon shekara, ya ce to barkamu, Allah ya ƙara mana imani ko wani abu mai kama da haka, kamar yadda shi Malam Uthaymin ya faɗa cewa idan aka yi mutum, shi ba shi ya fara ba amma aka yi masa, babu laifi ya amsa. Wallahu ta'ala alam.
Na'am. Allah saka da alkhairi. Tambaya ta biyu yake cewa bayan yayi addu'a da fatan alkhairi ga malam, ce Allah sa aljanna ta zama makoma gare shi.
Amin Allah.
Yace tambaya ta ita ce, ya ake gane watannin musulunci kafin fara kirgen hijira? Ta ya suke gane watan Ramadan da hajji a lokacin, duba da sai da lokacin Sayyidina Umar aka fara?
Fara kirgan shekara ba sai lokacin Umar radiyallahu anhu.
Abinda aka ce tarihin hijira ko documentation sai lokacin Umar aka fara. Amma za ka iya tuna cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa ya suratu Tauba, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa, zuwa ƙarshen wannan aya. Ashe kenan waɗannan watanni Muharram, Safar zuwa Zulhijja, tun Allah maɗaukin sarki ya halicce su kuma ya sanar da su. Saboda haka nan ana ƙirga watan Muharram, watan Safar har zuwa watan Zulhijja. Saboda haka nan an san shekaru, amma a ce shekara ta kaza, shekara ta kaza shine ba a fara ba sai lokacin Umar. Kuma kafin zuwan manzo sallallahu alaihi wasallam, wai kafin haka, kafin lokacin tabbatar da wannan, ana yin ƙirga ana cewa qabla al-bi'tha, shekara kaza kafin aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma shekara kaza bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma waɗannan watanni tuntuni suna nan, kuma Allah maɗaukin sarki ya sanya rana da wata, ya sanya su, ya ce lita'lamu adada sinina wal hisab, domin ku san adadin kirgan wata abin nan shekaru da kuma abin nan lissafi. Saboda haka wannan bai hana a san wata kaza ya shiga ba, Ramadan ya zo, ana azumi ko abin nan, tuntuni wannan ana yi. Yawwa, qul hu yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Saboda haka ka gani tuntuni akwai watan nan. Suke ce me ya sanya al ahilla? Su abin da suke tambaya, ya ake wata yana fitowa kankane a farkon fitowansa, sa'an nan ya zo ya ta girma, sannan ya ta girma, sannan ya zo ya abin nan. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su amsan da za ta amfane su, domin ba gaya masu cewa dalilin da ya sa wata ke girma ko yake raguwa, a sai Allah ya ba su menene manufan watan gaba ɗaya. Ya ce mawaqit ne, watan nan shi ke nuna lokuta ga mutane, wal hajj, ta hanyar lokutan nan ko kuma watan nan da ke wannan ya fito sabo ya kare, kuke sanin wannan wata ya zo, wani ya shigo, har kusan lokacin ayyukan ku na haji da sauran ayyuka dai na ibada wanda yake Allah duk ya haɗa ya rataya su ga abin nan lokaci. Sallah an rataya ta ga lokaci, azumi an rataya shi ga lokaci, haji an rataya shi ga lokaci, zakka ma an rataya ta ga lokaci, saboda sai shekara shekara, wallahu a'lam.
Wannan kuma cewa yake, assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa wa rayuwa albarka.
Amin, amin, amin.
Don Allah malam, ina so ka sanya iyayena biyu a cikin addu'a, Allah ya ji kansu.
To da kai da ka roƙa, da ni mai magana, da duk wanda ke zaune a nan wurin, da wanda sautin zai kai ma, da wanda ma sautin bai kai mashi ba, tun farkon duniya na musulmi har ƙarshen duniya, Allah maɗaukin sarki ya ji kan iyayenmu. Allah maɗaukin sarki ya masu rahama. Allah ya sanya suna aljanna waɗanda suka riga mu, waɗanda suke da rai Allah ya ƙara musu albarka. Allah kuma tabaraka wa ta'ala ya sa mu yi ayyuka wanda yake za su samu farin ciki daga gare mu, kuma za su yi mana addu'o'i na fatan alkhairi. Daga ƙarshe muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yi abin da ake ce ma upgrade a civil service. Wallazina amanu wa taba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqana bihim dhurriyyatuhum. Allah maɗaukin sarki ya upgrading, an dai samu aljanna, wannan tashi bata kai wannan ba, wannan tashi bata kai wannan na wannan ba, wannan ya samu ta ƙololuwa. Sai Allah ya ce dukkan ku family sai ku zo, duk an kai ku Firdaus. Sai Allah haɗa mu da su, amin insha Allah.
Tambaya ta ƙarshe insha Allah, malam yake cewa assalam malam, gaskiya ne shekarar da aka yi hijira ta yi daidai da 21st June 622 zuwa 2nd July 622 ne? Allah ya saka da bai sa alkhairi ba, yana da alkhairi yake nufi. Allah ya saka wa malam ko da alkhairi.
To amin, amin, Allah saka mana gabaki ɗaya. Ba zan iya faɗa ba a yanzu, amma gaskiya an yi lissafi bidika, an tantance kuma an gano equivalent na shekaran, kuma yana nan gaskiya a rubuce. A bincike na ko kuma ba zan iya tuna ba, amma gaskiya yana nan a rubuce. Zai yiwu ko bayan wannan ga manyan malamanmu na insha Allah za su faɗa wannan da izinin Allah. Allah alam, Allah ya saka maku da alkhairi.
To insha Allah da ƙarshe za mu kira Sheikh Ismail Abdallah ya zo rufe mana taro da addu'a. Karamakallah, tafaddal mashkura.
Allah shiga ta. Allah taimaki malam.
Ga mutum malam. A'a, kai dai ake tunda an baka. To ni ban san wanda ya Tunda an kira sunanka.
An kira sunanka.
Okay. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan zama da aka yi ta tunatarwa game da hijira, abin da ya bayanta, Allah ya saka kowa da alheri. Malam da wanda ke sama da mu da muke nan ƙasa duka, Allah ya saka mana da alheri. Allah ya sa ya zama sanadiyar tsira gare mu ranar tashin kiyama. Allah ya haɗa mu a jannatul firdaus. Allah subhanahu wa ta'ala taron mu nan duka ya mana bukatun mu na alheri. Wanda ya dame mu, Allah ka mana maganinsa. Wanda ya mana kunci, Allah ka kawo mana yalwa gare mu. Wanda ya mana tsanani, Allah ka sauƙaƙe mana shi. Wanda ya dame mu cikin wannan ƙasa, wannan kidnapping da ake, da tsananin rayuwa, da kashe-kashe, Allah ka yi mana magani. Allah ka san masu yi, ka san yadda suke cikin ƙasar nan ko wajen ƙasar nan, a cikin daji ko a cikin gari, a cikin birni ko a cikin ƙauye. Allah ka mana maganin su. Wanda su shiga Allah ka shirya da su, ba su shiga Allah ka mana maganin su. Allah ka shirya da zuri'ar mu, yaran mu, matansu, mazansu, duka Allah ka shirya da su. Da mu da su duka Allah ka ɗora mu akan karantarwar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka mutu daga cikin mu Allah ka gafarta musu. Allah ka kai mu jannatul firdaus gaba ɗaya da mu da su. Shugabanninmu kuma Allah ka shirya da su. Allah ka shirya da shugabanninmu. Wannan damana da ake ciki Allah ka sa albarka ga mudu. Allah ka sauƙaƙa mana tsananin rayuwa da ake ciki, tsananin abubuwan masarufi da abinci duka, Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah ka kawo mana sauƙi. Masu karantar da mutane duka cikin Abuja ko wajen Abuja, da limamai masu ɗaukar ɗawainiyar gabatar da salloli, da ladanai masu ma duka, don tsayar da addini, tsayar da sallah duka, Allah ya saka mana da alheri baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka dukkan rayuwarmu, ya tsare mu daga sharrin shaitan. Allah ka tsare mu da zuri'ar mu daga sharrin shaitan. Allah ka tsare mu da zuri'ar mu daga sharrin shaitan. Allah ka sa mutuwa ta riske mu, mu cika da imani, mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم كن لنا فلا تكن علينا. اللهم كن لنا فلا تكن علينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.